Zongo Great TV ba sauki ba ne, ana wata ga wata. To, ko da ke za mu ma mu ga uzuri kaman ba su sani ba ne. Eh, za mu ba su uzuri kaman ba su sani ba ne. Da sun sani da ba su yi. Ko da ke malumanmu kowane lokaci suna muna gargadi abin da ya ce mu yi idan mun zo umra ko hajji, ga abin da ya ce mu yi, ga abin da ya ce ka mu yi. To, malumanmu, ka mu kara gaji a dinga fahimta da mu kullu kullu yaumi. In ba ka ba, oh, kudinmu ya yi banza. Allah ya sa su gane, mu ma Allah ya kiyaye mu. Salamu alaikum. Zongo Great TV.
Yan uwa, assalamu alaikum. Wato lamari na abin da ya shafi addini, gaskiyan Imam al-Bukhari ne da ya buɗe babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Saboda kasantuwar dan a tabbatar maka babu wani abin da addini yake wakana ko ya tabbata sai da ilimi. Malaman, Allah ya saka muku da alkhairi, duk da irin ƙoƙarin da ake yi, amma dai a ƙara. Amma ka duba yadda al'umma suke sha'ani na addini, wato sha'ani na abin da ya shafi ibadan aikin hajji abu ne mai matuƙar hatsari idan mutum bai yi taka tsantsan ba. Wasu sun iya aikin amma sun ji sun bige da shiriri tare da ɗaukan hotuna, wasu kuma a'a, lillahi sun je suna so su gana ne da Allah kuma su bauta wa Allah subhanahu wata'ala, amma babu cikakken ilimi game da abin da za su je su yi. Kuma duk ibadar da aka gabatar da ita bisa jahilci, Allah ba ya santa. Ma'ana an gabatar da ita, shi yasa ibada ba ta karbuwa sai da abubuwa biyu kamar yadda malamai suka faɗa. Na farko akwai ikhlas, shine ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala a sadda zaka bauta masa, ka tsarkake shi ya zama shi kaɗai ka nufa. Ma'ana aikin hajjin da ka je, Allah kaɗai ka nufa kuma Allah kaɗai kake so ya baka lada. Kuma ba ka je bane don saboda duniyar ka, a'a, ka je ne saboda lahiranka da duniyarka, maslahar rayuwarka ta duniya da maslahar rayuwarka ta lahira. To shine ake sa ran mutum yayi saboda Allah, an samu ikhlasi kuma ya kawar da wasu abubuwa wanda suke da alaka da lalacewan aikinsa, kamar irin su arrafath, maganganu da banza da sauran abubuwa makamancin wannan, kamar irin su abubuwa da za ka yi wanda dan mutane su yabe ka, kai ta yadawa gana a Ka'aba, kai ta yadawa gana a Mina, kai ta yadawa gana a Safa da Marwa. Allah yana duban zuciya ne, a takawa hahuna. Amma kar ka yadda dan daman da Allah ya baka watakila ita ce dama ta karkashe, kai wasa da daman nan ka kasa yin ibada karɓaɓɓiya. Ba wai zuwa aikin hajji bane ita ce abin bukata, shine karɓan aikin hajji. Da dama akwai masu zuwa, akwai wanda Allah yana karɓa, akwai wanda Allah baya karɓa. Wanda Allah bai karɓa nasa ba yayi hasara 10 da 20, ga hasarar lokaci, ga hasarar kuɗi da yayi, ya tafi ya je aikin hajjin da Allah bai karɓa ba. To saboda haka idan mutane sun je irin wannan wajen, they have to be very careful da irin abubuwan da ya kamata su je su yi a wannan guraren. Ka'ida ta biyu na karɓan aiki shine ka yi shi da manzo Allah ya tsara, shine al-mutaba, a samu al-ikhlas wal mutaba. Mutaba ita ce ka je aikin hajji to ka yi ta yadda annabi ya tsara, kar ka je ka yi shirme. Mutane suna dama kai kana hagu, mutane suna gabas kai kana yamma. Ya zamanto aikin hajjin ka ya tafi perfectly kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta, kamar yadda Qur'ani ya sunnanta. Amma irin wannan zuwa, wato abubuwa ma fa da yake bayyana maka kenan, kuma duk shekara sai kaga abubuwa ta wauta ta ma mutanen mu, kuma galibi wanda ake nuna da irin wannan hoton wallahi mutanen mu ne na Najeriya. To shi yasa za ga ƙasar Najeriya ƙasa ce da Allah ya mata albarka da karantarwa da kuma malamai da sauransu, amma wallahi mutanen mu saboda tsabagen rashin mayar da hankali wajen karantarwan ko karɓan karantarwan, za ka ga in an je abin da ake yi daban, abin da Allah ya ce a yi daban. Yanzu ka duba yanan mutanen, mata ne, ka kalle su sun je nan kaman kana kallon wajen yayi kama da Madina, kuma ka duba yadda suke wai nau'i na bauta, ka duba yadda suka tafi yin group, ka duba yadda suke ana tafiya ana rangaji ana rawa. Kuma idan ka duba bayan hijabin nasu za ga mutane da suka fito daga Oyo State. Wato wannan yana nuna cewa mutanen yankin Oyo State, malaman da ke yankin nan, Akwai buƙata su zage dantse wajen karantar da al'ummar su hakikanin addini. Sannan ina ba da shawara, ni ba na ce na fi kowa fahimta ba ne da kuma kowa ƙwarewa, amma akwai abin da kana iya hangowa wasu mutane ba su hango ba, shine a tabbatar duk mutumin da za a koya wannan aikin hajjin, a tabbatar da wallahi kafin a ce an tura shi je hasarar kuɗinsa, a tabbatar da ya iya shi, ya yi practicing ɗinsa, an tabbatar da ya iya aikin yadda ya kamata. Ta yadda duk da kasantuwa akwai wanda zai iya iyawa kafin a je can ya manta me zai yi, saboda irin ganin yadda wajen yake da kuma yadda ya ruɗe. To a taƙaice dai mutane suna buƙatan guiding game da abin da ya shafi harkar nan sosai, kuma ba wai na lokaci ɗan kankani suke buƙata ba, ana buƙatan dogon lokaci da za a musu training su fahimci yadda abin yake. Musamman ma mutanen mu, iyayenmu mata da suke zuwa wanda suke da shekaru sosai, kaga ƙwaƙwalwa ta yi rauni, fahimtar su yana da matuƙar wahala. Sai dai mu roƙa musu Allah ta'ala ya musu gafara, ya karɓi wato aikin nasu dan rahamarsa, ba dan wai su kansu sun iya ba. To a taƙaice za mu iya cewa shi ilimi, samar da ilimin abu kafin a je a gabatar da shi shine kan gaba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala sa'alu idza lam ya'lamu fa inna ma shafa'u li ayi su'al. Idan ba su sani ba, me yasa ba za su riƙa yin tambaya ba? Domin ai shi maganin rashin sani shine ka je kai tambaya. Allah ta'ala yana faɗa mana cikin Qur'ani ya ce, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambaye ba abota ilimi idan kun kasance ba ku sani ba. Kuma Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin, malamai suna faɗa kamar mai littafin Ahalari ya yi jawabi game da dukkanin entirely abin da ya shafi ibada, bautan Allah, kamar sallah ne, azumi ne, komai da ka sani yana da buƙatan ilimi, kamar yadda ya ce wayas alal ulama, kuma ya riƙa tambayan malamai, wa yaktadi bi mutabi'ina li sunnatin nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ringa koyi da masu bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la. Mai Ahalari yake cewa bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba hatta ya alama hukumar Allah fihi, har sai ya san hukuncin Allah a kansa. Kuma wa yaqifa inda amrihi wa yanahyihi, ya tsaya inda aka ce ya tsaya, wa nahyihi, da inda aka hane shi, inda aka ce yayi kar ya kara, inda aka ce ya bari kar ya ce sai ya kar ya ce sai yayi. A taƙaice dai a dai wannan babin nake son mutane su zamanto very active, su zamanto very menene, su zamanto very concentrated people akan abin da ya shafi abin da ake koya musu na ibada. Saboda zaka biya miliyan 8 ko wani ya biya maka dan ka je ka yi aikin hajji, ka yi mai hasaran kuɗin su, baka je ka yi karɓaɓɓen aiki ba. Saboda haka ibada ta aikin hajji ibada ce wanda yake duk shekara, kuma duk abin da Allah ya ce duk shekara ake yi yana da matukan hatsari, saboda idan Allah ya baka dama da yi, ba lalle ba ne Allah ta'ala ya sake maimaita maka wannan dama. Mutane da dama akwai wanda sun je so ɗaya ba sake zuwa ba, Allah bai maimaita musu wannan dama. Da kai da ka samu dama ka je, kar ka yadda kai wasa da damar da Allah ya baka. To a taƙaice dai a nan wajen nake so in ce jama'a mu yi matuƙar ƙoƙari wajen wayar da kan mutane irin wannan ibadojin da ake zuwa, ya zamanto cewa ana yin su yadda Allah subhanahu wata'ala zai karɓe su, zai amin amanna da irin wa'annan da ibadar da zai zamanto cewa kuma kabul ne, mabrur ne. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi ibadojin mu, masu kuskure Allah ta'ala ya yafe musu kurakuran su, ya dubi niyyar su, ya kuma ya ba su lada cikakke kamar yadda yake ba mu sauran bayansa na kware. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.